In kana zama a arewa, dole ne ka san kilishi. Kilishi wani nama ne da ake gadara da shi sosai a arewacin Najeriya. Duk wanda ya zanna a arewa kuma ya kai shekara 5 kuma bai taɓa cin kilishi ba, gaskiya ya yi miss. Dalilin da ake faɗa haka shi ne kilishi yana kusan kowane jiha a arewacin Najeriya, kuma yana da daɗi sosai. Banda haka kuma kilishi baya saurin ɓaci. So kilishi abu ne da arewa suna gadara da shi sosai, har ana tura shi ƙasashen waje don abubuwan da aka lura cewa kilishi yana da shi. To banda daɗin da kilishi yake da shi, yana da waɗansu abubuwa a ciki. Na ɗaya shi ne kilishi yana da protein sosai. Kamar yadda na saba bayani, protein shi ne yake gina jiki. Waɗansu za su ce tunda suka fara kiyayewa suna rama, amma muddin kana samun protein, ramanka ba zai zama busasshen rama ba. Za ka na ramewa amma jikinka zai kasance a mummule yake. Amma in kana kiyaye abinci ba ka samun isasshen protein kamar su ƙwai, kamar su kifi, za ka lura cewa ramanka zai zama busasshen rama. So ita kilishi tana da protein. Kilishi banda haka kuma ba ta da carbohydrate da yawa. So ba ka da tsoron cewa kilishi zai ɗaga maka suga. To ita kilishi tana da vitamins, tana da mineral, tana da yawancin vitamin B. Vitamin B kamar yadda na saba faɗa, akwai wanda suke taimaka ma ƙwaƙwalwa, akwai wanda suke taimakawa jijiyoyi, akwai wanda suke taimakawa yawan jini. Ita kuma tana da iron, iron ne ke tabbatar cewa jininka level ɗin shi yana nan daidai. Tana da magnesium, magnesium ne ke taimaka ma ƙashi, ya taimaka ma nama. To kun ga cewa kilishi tana da abubuwa da yawa, amma jira jira mana, akwai abun da ya sa mai ciwon suga ya yi hankali da kilishi. Na ɗaya shi ne kilishi yana da cholesterol sosai. Muddin shekarunka ya ja, muddin kana da ciwon suga, muddin kana da hawan jini, muddin kana shan taba ka gagara bari, dole za ka samu damuwa da cholesterol. Dole kuma abun da za ka ci ka yi hankali da ita cholesterol. So ita kilishi tana da saturated fat cholesterol da yawa. So ka ga mai ciwon suga ya yi hankali da kilishi, ya sa muka fi ba da shawaran a yi amfani da farin nama ba jan nama ba. Ai kilishi daga naman saniya ake yi, waɗansu ana yi daga sauransu, amma duk dabba mai tafiya da ƙafa huɗu jan nama ne. So kilishi yana da cholesterol sosai. So kilishi kuma in za a yi amfani da shi, a tabbatar yadda aka yi shi an yi shi cikin tsafta. In ba haka ba waɗansu ƙwayan cuta kamar su E. coli da sauransu za su iya shiga, in ka ci ka fara zawo. Ku tabbatar in za ku saya, ku saya a wurin wanda kun sani sun yi shi cikin tsafta. Ku sani cewa kai mai ciwon suga, har in ma kwaɗayi ya maka yawa kana so ka taɓa, ka taɓa ɗan kaɗan. To kilishi yana da daɗi, kilishi yana da abubuwa masu kyau a ciki, amma kai mai ciwon suga don cholesterol ɗin shi, ban ce ka guje shi gabaki ɗaya ba, ka yi taka tsantsan ka ci kaɗan.